Baba Suda, Sarkin Labari.
An yi zargin wani matashi ya ɗauki muciyar tuwon gidansu ya raraki gyatumarsa.
Ya samu muciya ya buga mahaifiyarsa a wajen idanu guri biyu ya kukumbura.
To jarumar uwar te ta maza ta tsaya tana yi masa tsawa, shi kuma ya taho ya banke ta, wai har shi za ta yi wa dagiya?
Gaskiyar bayani, a lokacin da ya ɗan ture ta, ta faɗi ƙasa.
To da wansu dai ya je zai tare wa gyatumar tasu, shi kuma ya sare shi da adda tabɗija.
Allah adda ce, yallaɓai.
Subhanallahi, kai ka ji ɗa da mugun aiki zai ja wa kansa tsinuwar mala'iku da ibtila'i da hau iri-iri tun a duniya, za mu ji ya aka yi da shi. Shi kuwa al'amarin zargin ƙona matashin nan da aka fara da hallaka sha Ɗorayi, lokacin da aka yi zargin ya caka wa wata makami a ƙirji ya ƙwace wayarta.
Bayan ya mutu aka sa mar fetur aka ƙona shi.
To, ‘yan kwamitin tsaro dai sun ce abin bai yi musu daɗi ba, amma kuma ba sa baƙin ciki.
Ɗaukan doka a hannu ba ma son shi, sai dai kuma ba ma jimami idan aka ce an rage mugun iri a cikin al'umma.
Su kuwa ɗalibai ‘yan makaranta, wai sun rasa me suka yi wa ‘yan adaidaita sahu, sai su ta tare su amma suna ƙin ɗaukar su.
Wallahi ba sa so.
Ranar nan duk sai ta ƙare a kanmu.
Muna ta tsayar da su, ta yi musu magana su ta wucewa.
To a yayin da ɗaliban suke tara ‘yan adaidaita sahun suna share su, sai ga su can kuma an hango su idan sun gano wasu ma a gefen titi ko ba su tare su ba, har wani gangarowa suke suna yi musu ham tafiya ne.
Shi da kanshi yake zuwa zai ce ma, "Hajiya, tafiya ne?" Zan ce mishi, "Eh, amma fa ni drop nake so, bana son ka ɗaukar min mutane."
To wai shin a ina gizon yake yin saƙar ne, laifin na ɗaliban ne ko na ‘yan adaidaita sahun, ko kuwa dai laifin agun kuɗi yake kanwa uwar gamin haɗin faɗan ɗaliban da ‘yan adaidaita sahun? Majan mun je cikin shirin. A shafukan sada zumunta kuma labarin rasuwar malamin nan Shak Usman Kusfa Zaria rigirgine ya mamaye shafukan na sada zumunta.
Da shi Muhammad bin Irif al-Agawadi, shi Muhammad bin Balqasim al-Jarari.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki. Kuma gabanin mu nitsa cikin shirin, za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Mai Martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sunusi na biyu ya buƙaci gwamnatin tarayya da kafa wata kotu ta musamman da za ta rinka hukunta masu safarar miyagun ƙwayoyi a jihohin ƙasar nan. Gwamnatin jihar Kano ta ofishin mai baiwa gwamna shawara kan harkokin jin ƙai Abdulkadir Awwal Balarabe ta ce nan da watanni 2 za su kawo ƙarshen duk wata matsala da masu lalurar ƙwaƙwalwa ke fama da ita. A nan ma mai Martaba Sarkin Kano Dr. Khalifa Muhammad Sunusi na biyu ya buƙaci dukkan ɗalibin da ya yi saukar karatun Alƙur'ani mai girma da ya ƙara riko da Alƙur'anin tare da rinƙa yin tilawarsa domin gudun kada Alƙur'anin ya gudu ya bar shi. Daga sashin labarai, Aisha Ibrahim Abdul.
To yanzu kuma sai jakadiya Aisha Isa Abubakar da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun muhawarar shin idan mai gida ya dawo gida da daddare kafin ya kwanta yake caja aljihunsa ya tabbatar da me yake ciki, wai me yake nufi da hakan ne?
Za mu fara da saƙon Harazimi Aminu Sidi Mai Zoɓo, inda ya ce yana nufin kar ya manta da wani abu mai muhimmanci da safe sai ya fita aiki ya tuna. Saƙon Sagir Adam ɗan Katsina cewa yake, "Salam Baba Suda, matan ne Sai da an karewa. Fatima Ahmad Isa, ga saƙonki inda kika ce bai yarda da matar bane ba, kuma ita ta nuna masa halin da ba zai yarda da ita ba. A ra'ayin Nisaiba Salisu Haruna kuwa cewa take yi, watakila tana ɗan bincike masa aljihu. Shi kuwa saƙon Abdurrahman Gambo cewa yake yi, ai Baba Suda, wannan shine daidai, saboda matan yanzu idan suka yi tsintuwa a aljihunka ba sa bayarwa, riƙewa suke yi. Za mu karkare da saƙon Ahmad Abubakar inda ya ce maganar gaskiya bai yarda da matarsa ba ne, shi yasa idan da ya yarda da ita da ko a tsakar ɗaki ne zai iya cire kayansa ya wullin. Allah ka bamu mata na gari.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda wasu direbobin adaidaita sahu suke nuna wariyar launin kaya ga ɗalibai 'yan makaranta masu sa yunifom kaya iri ɗaya. Sai su ta faman tare su a hanya ko a bakin makaranta, amma suna share su suna ƙin ɗaukar su. Bayan kuma su cika babur ɗin ma za su yi lodi. Ba ruwansa da neman wasu ƙarin fasinjojin, kai har abu da gefuna ma idan yana da buƙata hawa suke yi. Idan ma ya ce iya ukun kacal zai ɗauka, su duk ba su da matsala. Amma kuma duk da hakan, idan sun ga an tashi ɗaliban ko za su je makaranta sun zo dab da su, hau wani ƙara murɗa baburin suke suna taucewa, ko kaga sun kau da kai sun basar kamar ba su gansu ba.
Allah ba sa tausaya mana, kuma muna shan wahala hanka Ubangiji. Wallahi ba sa so.
Ranar nan duk sai ta ƙare a kanmu, kuma da safe ne mu makara a makaranta, nan ma kuma a dake mu.
Wallahi masu dan sauran nan ba sa son ɗaukan musu. Idan aka taso mu muna ta tsayar da su, ta yi musu magana, su ta wucewa.
Gaskiya dai dan damuwa muna shiga damuwa, saboda kin ga yanzu da mun koma za mu tafi makaranta ne. Wani zubin muna kai uku, huɗu, to abin nan yana ɓata mana rai sosai.
To bayan dai jakadun Suda Khadija Kabir Ahmad da Maryam Usman Muhammad sun jiyo daga ɗaliban, sai ita kuma jakadiya Khadija Aliyu da Rama Ibrahim Ismail suka jiyo hanzarin 'yan adaidaita sahu.
Dalilin da yasa gaskiya yan adaidaita sahu ba ma son ɗaukar 'yan makaranta masu uniform, na farko kakan iya ɗauko ɗan makaranta daga area daga fasinjoji suke, sai kai shi inda fasinjojin sun ƙare, wajen 200 zai iya ɗaukar ₦50 ya baka, ko kuma ki ga 'yan makaranta akalla sun kai su wajen bakwai ko 10, sai su ce ₦70 70 goyo, inda kuma akalla inda za ka kai mutum in fasinja aka ɗauka normal zai baka 200 ko 300 ko sama da haka.
To amma kuma me yasa kuke ɗaukan wayanda suke gaba da secondary, 'yan university ko kuma college? Su ma ai ɗalibai ne.
Eh, ai su gaskiya suna biyan daidai da wa'yancan wa'anda ba 'yan makaranta ba suke biya.
Na taɓa ɗaukan 'yan makaranta, na cika babur ɗina da ina tsayawa sai na ga sun sauka, kowace ta gudu, ba wacce zan iya riƙewa ciki.
Wannan shine dalilin da yasa zaki ga wani idan ya tsaya sai ya kai wannan bata mun lokaci za su yi, amma duk da haka a cikin mu da akwai waɗanda sukan tsayawa su ɗauke su ko da ba su da ko sisi.
To ko su waɗanda ‘yan adaidaita sahun suke hanzari da saurin ɗauka ɗin saboda suna biyan kuɗin kanwa uwar gamin haɗin faɗan ‘yan adaidaita sahun da ɗaliban, me za su faɗa kan batun? Jakadun Suda Zakiya Ahmad Maccido da Ummu Kulsum Abdullahi Baji sun jiyo mana.
Saboda kar a zo a yi ta ajiye irin a tsatsaya ɗin nan zai ɗauki fasinja, kuma musamman ma wani zubin da dama ina tsaye a bakin titi, shi da kanshi yake zuwa zai ce ma hajiya tafiya ne, zan ce mishi eh, amma fa ni drop nake so, bana son ka ɗaukar min mutane.
Tsaye-tsayen da za su tsaya ɗaukan 'yan makaranta za ki ga sun ɓata maka lokaci, don wata ma canji, neman canji haka, shi yasa kawai nake drop.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda su ma mutane suka yi muhawara a kan batun.
Za mu fara da ra'ayin Abba Jesa Indabu. Ya ce abin da ya sa ba sa ɗaukar su shine matsalar su 'yan adaidaita sahun, wasu daga ciki ba sa musu sauƙi wajen ɗaukar su. Shi kwa ɗalibi akwai son arha. Harazimi Sidi mai zoɓo ya ce laifin ɗaliban ne da ba sa biya yadda ya kamata. Mu mun yi haka da su a baya. Bunka da Harazimi sai ya bushe da dariya har da tuntsirawa.
Ahmad Kano ya ce ai ba sa biyan kuɗin yadda ya kamata, shi yasa ba sa ɗaukan su, amma su ma yan daidaitan ya kamata su gane shi fa ɗalibi sai fa an tausaya masa, ma'ana tallafi yake buƙata. Amma Khalifa Adam ya zo da sudurori guda uku da yake ganin su ne suka sanya yan adaidaita ba sa makalin ɗalibi akan hanya. Ya ce na farko, suna shiga da yawa su cika shi makil, su kuma masu adaidaitan ba kowa ne yake sanya lodi saboda yawan su 'yan gayo ne, ba sa ma son babur ɗin ya sha wahala balantana ya datti. Ya ce naira 30 ko 50 50 suke haɗawa su bayar, mai ɗan saho kuma sai ya raina. Ya ce da yawan su ɗan sahun ba sa duba cewa ai wannan ɗalibi kamar taimako ne ma idan ka ɗauke shi, su kawai sun fi son fasinja wanda zai ba su dimis. Amma tabbas akwai masu taimako a ciki wanda har kyauta sukan ɗauka. Ra'ayi mai sadara uku kenan daga Khalifa Adam. Amma sai Fillahi Abubakar Yusuf ya ce ai sun fi son bati su ɗaliban, shi yasa ba ma ɗauka. Mustapha Shehu Tukuntawa ya ce ni direban keke na pep ne, idan dambu yayi yawa fa baya jin mai, kai dai Allah sa mu dace duniya da lafiya Baba Suda, kuma da fatan ka gane manufata. Sabiu dan Hajiya ya ce ai dalilin ɗaliban ne mafiya yawa 'yan neman lift ne, mu kuma kaga a sabga ta man fetur ba fa ɗaga mana kafa. Ahmad Muhammad Ali da Fatima Abubakar Ummi Fage da Muhammad Inuwa Dan Hassan da Aminu Bashir Kabuwaya da Zahardin Lawan Magasawa da Ahmad Belci Kibiya, dukkanin ku kun kaɗa ra'ayi daidai, amma dai lokaci ne ya mana halin nasa. Gare ka sauran ɗinki.
To me dala kai dai na ji an ce sanda kake makarantar babu baburan a daidaita tsawon masu na a caɓa. Kuma idan ma ka je makarantar duk ran da yunwa ta kakare ka je gurin mai ɗan wake ka cinye ‘yan kuɗaɗen motar taka, a ƙasa kuke yin tafiyar ku. Shi yasa har yanzu ga kanan lafiya ƙalau ɗan shawalwali da kai babu sauran kwalastaral ko ɗiris a jikinka. Dan ma yanzu na ga ka fara shan kunun ‘yan yaran nan ɓulɓul, wanda in uwar gida ta dama wa ƙananan yara, kake zagayawa cikin firinjin nan ka sha ka goge bakinka? Dan ma na garan nan ta ritsa ka ka ce mata wai sau ɗaya ne fa, wai sauran ɗin mage ce take shanyewa. To ya zaki uwar gida, haka zaki haƙuri, kin san dai mage ba ta da baki bare ta kare kanta. To a nan kuma wani matashi ne aka yi zargin ya ɗauki muciyar tuwon gidan siyara raki gyatumarsa. Tabɗijan, ka ji babbar magana, kuma da ma gyatumar tasa te ta maza ta tsaya tana yi masa tsawa, sai kawai ya taho ya banke ta wai shi za ta yi wa dagiya? Subhanallahi. Ka ji ɗa da mugun aiki zai ja wa kansa tsinuwar mala'iku da ibtila'i da hau iri-iri tun a duniya. Shi ya sa wansa ma ya zo zai tare wa gyatumar tasu, ƙarshe shi ma aka yi zargin ya sare shi da adda. Anya ko wannan matashin lafiya ƙalau? To ya dai ce wai ba da kashi ba ne ƙwaya ce.
Gaskiya sharrin ƙwaya ne, yallaɓai.
Wace irin ƙwaya kake sha?
Allah Allah ya za kawai nake sha. Mun samu matsala ne da tsohuwata, amma ba daga ni bane, abin da na sha ne ina.
Mahaifiyarka kenan?
Eh, mahaifiyata kenan.
Me kai mata?
Gaskiyar bayani, a lokacin da na ɗan ture ta ta faɗi ƙasa, amma wannan ba da sani na ba.
Bayan ita mahaifiyar taka?
Sai yayana.
Shi me kai masa?
Na ji mai rauni a hannu, amma shi ma ina roƙon shi da ya haƙuri ya yafe mu, a yi haƙuri.
Da me ka ji masa raunin?
Allah adda ce yallaɓai, amma ina neman mahaifiyata ta yi haƙuri, yayana ma ya haƙuri, an yi na farko an yi na ƙarshe. Bijaya Muhammadu Rasulullah, wannan ba zai ƙara faruwa ba in Allah yadda. A yanzu ma zan so na ganta dan na nemi yafiyarta, shi ma yayana da ni mai abin nan na ba shi haƙuri, shi ma na nemi yafiyarsa. In Allah yadda yallaɓai, na ɗau alƙawari ni da shan ƙwayari da hannu koma ga Allah na ba zan ƙara sha ba. Bijahi Muhammadu Rasulullahi ba zan ƙara shan ƙwaya ba.
To jakadan labarin dai ya san Mamuda Ya'u ya rawaito cewa rundunar tsaron nan ta kosab mai yaƙi da faɗan daba da mata ammali da kayan maye ce ta kama matashin. Har ma mai magana da yawun rundunar Ibrahim Garba Ahmad ya ƙarin haske akan matashin da ma wani matashin da suka kama da zargin hada-hadar ɗanyar waya ta sata.
Wani kira Na gaggawa, akwai wani bawan Allah da ya samu muciya ya buga mahaifiyarsa a wajen idanu guri biyu, diya kukumbura ta faɗi. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa shaf shaf aka je kuma mun same shi, mun kuma ɗauko shi, kuma ya tabbatar da shi ne nan ya buga mata muciya sakamakon wani faɗa da suke yi da yayarsa. An tambaye shi me dalili, ya ce a cikin maye yake.
Ina ga batun shi kuma matasa masu batun waya a ƙaramar hukumar Bunkure, wala Allah da Kura.
To haka nan take aka ɗauko shi, aka je aka fara bincike, ce eh gaskiya shi ne ya ɗauka, kuma ga inda ya kai ta. Aka je har can inda ya kai ta gari na Ɗan Hassan, kuma aka ɗauko shi, ya ce ai wayar tana nan a hannun wani abokinsa, gaba ɗaya komai ya guda, an canja mata ke. Iyayen yaron kuma suka zo suka kawo wayar, kuma mai waya ya tabbatar da cewa wannan ita ce wayarsa, amma ga illar da aka yi mata. To gaskiya duk yaron da muka samu yana aikata ɗaya daga cikin irin wannan abubuwan, wallahi tallahi ba za mu bari ba, kamar inda aka ja mana kunne an ce da mu kan bari direct daga gwamnatin jiha.
To shi kuwa al'amarin zargin ƙona matashin nan da aka fara da hallaka sha Ɗorayi lokacin da aka yi zargin ya cakawa wata mata makami a ƙirji ya ƙwace wayar ta hadda jakarta.
Aka biyo shi ana ɓarawo ɓarawo ɓarawo, ya tsallako titi ya nufi lungu, mutane suka bi shi. Allah ya sa mutane 'yan gaba suka gano abin da ya faru, suka tare shi, aka kama shi, suka mar duka, suka fito da shi bakin titi, kowa ya zo ya daka a nan har Allah ya sa ya mutu. Bayan ya mutu aka sa mar fetur aka ƙona shi.
To ‘yan kwamitin tsaro dai sun ce abin bai yi musu daɗi ba, amma kuma ba sa baƙin ciki. Ta cikin bitar rahotannin ‘yan zazu tare da jakada Tijjana da mu.
Rahotannin zazu zama fara ne da rahoton Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, wanda masu ruwa da tsaki suka magantu kan abin da ya faru a yankin Ɗorayi na hallaka wani matashi mai kwacen waya.
To, sunana Abdullahi Idris Muhammad, shugaban kwamitin tsaro da ke wannan yanki na Ɗorayi Sabon Titi da ma unguwar Ja'en da ƙaramar hukumar Gwale baki ɗaya. To mu abin ya dame mu sosai, duk da afka masa da aka yi ba mu da wani jimami a kai, saboda rage mugun iri a cikin al'umma abu ne wanda yake ana bukatarsa. Amma muna kira ga al'umma, maimakon haka idan aka kama mai laifi a danka shi a hannun hukumomi. Mu dama muna taimakawa 'yan sanda ne, kuma su dama jami'an tsaro suna buƙatar a taimaka musu. To ɗaukan doka a hannu ba ma son shi, sai dai kuma ba ma jimami idan aka ce an rage mugun iri a cikin al'umma. Da haka muna fata al'umma a ci gaba da yin addu'a, a ci gaba da ainihin taimakawa jami'an tsaro.
Sunana Muhammadu Bello Abdullahi Gadon Kaya, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da jin ƙai ta ƙasa mai suna da turanci Human Rights Foundation of Nigeria. Muna kira ga mutane su daina ɗaukan doka a hannunsu. Ɗaukan doka a hannu baya da kyau. Saboda haka idan irin wannan abin ya faru, kaga bai kamata a ce kotu ta duba ta yi nazari sun yanke hukunci kuma a zo a bar mutanen nan a ce suna shekara da shekaru. Muna kira ga su masu zartar wannan gwamnonin Najeriya da ji tsoron Allah, su daina jin tsoron Yahudawa ko Turawa. Shine kawai wannan abin zai sa su yi abin da ya dace.
A rahoton Yusuf na Daba Ismail kuwa ya yi shi ne akan masu ɗaukar doka a hannu.
Sunana Khalifa Sa'idu Magaji.
Barista, menene illar ɗaukar doka a hannu?
Yayin da ya zama cewa kuma al'umma sun koma ɗaukar doka a hannunsu, ya zama na cewar dukkan waɗannan hukumomi ba su da amfani, kuma mun koma kamar lokacin jahiliya period, mai ƙarfi ya danne mara ƙarfi ya yi abin da ya ga dama.
A rahoton inda Lahi kuwa gangamin taro aka haɗa a yankin Ja'in akan batun sha'anin tsaro.
Sunana Ibrahim Khalil Abdullahi, Zonal Commander Zone 5 Gwale. Muna matuƙar godiya ga shi mai girma DPO da ya ƙarfafa mana gwiwa wajen bamu wannan horo tare da raba wannan shaida ta halatta da aka yi. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu amfani da ilimin da muka samu wajen ganin cewar wannan al'umma tamu ta garin Ja'en mun daɗa haɗa ƙarfi da su wajen ganin cewar zaman lafiya ya tabbata.
Bayan ji kuma ta bakinsa ne muka saurari jawabi daga shi kansa baturen 'yan sandan na Sharaɗa, wato CSP Abdulrahim Adamu, a inda ya ce.
Shi community policing wata hanya ce wanda ɗan sanda yake zama da al'umma su yi haɗin gwiwa wajen gano menene matsalar, a zauna a ga yadda za a tantance wajen warware wannan matsalar. Shine kamar abin da muke a yanzu.
To Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, gare ka.
To madalla, an yaba da aikin Malam Tijjani, yanzu kuma sai jakadiya wasu na Suleiman Ɗanladi, wadda za ta kawo mana wasu daga cikin batutuwan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Kuma na farko ma shine labarin rasuwar shehun malamin nan Sheikh Usman Kusfa Rigirgi Zaria, mai faɗar daraja da martabobin shehu a shafukan sada zumunta.
Mutuwar fitaccen malamin nan, wato Sheikh Usman Kusfa Zaria, wanda aka fi sani da Rigirigi. Malamin da ya rasu ne yana da shekaru 57, tare kuma da mata huɗu da 'ya'ya guda 37, bayan da ya fama da gajeriyar rashin lafiya. To ga dai kaɗan daga irin abin da yake koyarwa.
Shehu Muhammadu Fathan bin Batatu a Samguni rigirigi muje da Shehu Muhammadu bin Irif al-Agawadi, Shehu Muhammadu bin Balkasim al-Jarari, Shehu Muhammad bin Balkasim al-Zawawi al-Jazairi, da Shehu Muhammad bin Balkasim al-Shallali al-Zawawi.
Wannan batun da yana ta matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, inda mutane ke cewar Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Rayan wasu kuwa cewa suke gaskiya an yi rashin malami a Zaria, sai kuma wasu da ke cewar Allah ya sa a cikin 'ya'yansa a samu wanda zai gaje shi. Labarin mu da ke biye masa baya kuwa shine labarin da aka yi gobara a daren jiya a kasuwar Singa da ke nan Kano wajen titin Bello Road, inda aka samu asarar dukiyoyi, inda mutane ke cewar wanda suka yi rashi Allah mayar musu da alkhairi, sai kuma wasu da ke cewar Allah ya kiyaye gaba, amma a daure a dinga fitar da zakka. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Aminu Ahmad Abbas ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.